Bai haka ya samu tarbiyya ta imani.
Allah.
Ai shi sa aka ka kissa da mu ake yi.
Na'am.
Su an gama da su, labari ne, amma mu aka ka saboda mu. Kada annabi ya faɗi magana mu ɗauke ta wasa. Sai mu gaskiya mun kware mata baya. Mun kware wa annabin baya ko mun ci amanar imanin mu da kai da Allah. Shine abin da ake so mu fahimta kura.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Duk wanda mutum ya tafi da abu bai tsaya jinjina ba, haka zai gamu da shi.
Na'am.
Wannan abin da ya shi na gawayawa kowane wanda yake jagoranta jama'a ya lura da mutanensa, ya tabbatar suna da imani.
Na'am.
Kar ya ruɗu da su a mazauninsa na balbela gaban hadiri ya tunkari wani abu da su.
Na'am. Na'am.
In yi tunkari hadari ba za su iya ba.
Na'am.
Ya balbela gaban hadiri ba abin da take iya yi.
Na'am.
Shine.
Wajen kuma san abin duniya.
Na?
Wajen san abin duniya.
San abin duniya ita ma haka take. Duk ɗan adam yana son wannan. Ya sake wa annabi alaihi kirari wa qarwa habal a alaka wasu alamal ida. Ya ba da mai ɗamfarewa zuciya ita ce dukiya ai.
Na'am.
In mutum aka ce da shi ga dukiya, an abin ya shiga ransa, ka ce ransa ko dukiya, sai ce dukiyarsa. Sai ba da ransa kawai sai ya mutu, gyara ya mutu. Ai dukiya haka take ai. Shi yasa ga wanda ya fidda zakka to jinjina masa mai imani. Shi yasa annabi alaihi sadaqatu burhan. In babu imani wane mutum tuni zai ce ba zai iya bayarwa. Na jin 2003 ne kai wani nan ƙasar mun je maka da wasu 'yan uwa, shi ɗan ƙasar nan ne Najeriya, da iga kuɗin da zai fitar a lokacin 2003, sai duba ya ga abin da zai faɗar ya haura biliyan, sai ce 400,000 zan ba Allah, zai karɓa ya karɓa, ni ba zan iya ba da fiye da haka ba. Eh, ce 400,000 kawai zan bayar, wannan kuɗin zan ba wani. Kaga dukiya haka ta zuciya haka take. Eh, ai in akwai ta matsala ce da ita, kuma sun munƙatil kisa take.
Kisa take.
Eh, madas madas. To kira sosai kuwa. Ai dai in aka zo ta taso wani abu i karo da ita, to mutane za su raga saboda sai su kashe kansu, ko ba zai amfana ba, zai shirya makircin da zai halaka ɗan uwansa. Shi ma ya shirya yan tasirin wannan ya halaka shi kuma yayi, sai duke ta gama kowa kuma. Ga banu Isra'ilan ba hadisin Ibn al-Arabi wanda annabi alaihi ya faɗa, annabi Isa alaihi sun yi tafiya da Bayahude da gurasa guda uku, sai Bayahude ya raba ka cinye guda ɗaya. Annabi Musa alaihi ce masa ina wa ya ci wannan gurasa? Sai ce bai sani ba, bai sani ba. Ana tafiya sai ga barewa yankakkiya, annabi Musa sai ya taɓa ta sai ta yi rai. Sai ce na haɗa ka da girman wanda ya raya wannan barewa bayan mutuwarta, gaya mun wanda ya ci wannan gurasa. Ce wallahi ban sani ba. Aka yi gaba sai ga duwatsu guda uku, annabi Isa ne taɓa su duk suka zama zinare. Sai ce wannan tarin zinaren ɗaya na wani ɗaya naka ɗaya ne wancan gurasa. Ce wallahi ni na ci. To haka take. Ta ce ni na ci. Sai ce to daga nan man da ba da kai ba zan ƙara tafiya da kai ba, tunda ba san girman Allah ba, dukiya ce shine suka rabu. To a ƙarshe dai dukiyar ya bar masa duk tarin abin nasa ne. Dole ba zai iya kwasa ba shi kaɗai, sai an nemo mataimaka. Ka nemo suka ga tarin kuɗi. Ta ce wannan ayyo a za a bar shi da shi? Aka shirya masa zagon ƙasa, ake tsare-tsaren za a halaka shi, bubbuge shi kurin. Da to aje a sawo taiki, samo abin ɗiba. Shi kenan aka tura mutum ɗaya. Da ya tafi sai ce za a basu da kuɗi, sai ya samo maɗas, sai zuba a cikin waina da aka ce to da abinci a ci a ƙoshi tukun sannan a samu damar aiki, sai zuba maɗas. Yana kafin ya zo suka ce shi don mu rage wanda zai mata zai tarayya da mu, mu ce masa ya yi jinkiri bai zo, mu bubbuge shi kawai. Yana zo aka ce kai da kaka ce ka tafi ka je ka dawo, don me ka daɗe? Suka bubbuge suka kashe shi. Saura su suka zauna suka ce waina duk suka mutu. Haka dukiya take, ba wanda ya amfana. Har yau hagowan aka bi ta ta irin wannan, haka take wa mutane sun munƙaci.
Yasa ake yau ɗin da kage ana ta shan wahala. Kuma duk sun haɗu su rikici. Saboda ita aka saka a gaba. Za a rabu da Allah saboda ita. Uba zai yi waƙafi, 'ya'yan sai su tayar. Sai za a rage musu hamsin sai su tayar. Zai ce ana bin sa bashi sai ba za su biya ba, za a rage musu an za su samu. Kuma suka gada sun gaji haram muddar ba a fidda bashin ba. Dan bai ba a yin gado sai an fitar da bashi, sai an fidda wasiya da yi. Sannan gadon yake zama halak. Bai zai su rufe sauran sai su balbal, su ci wuta balbal. Dukiya ce. Amin, duk mutum sai Allah ya kiyaye shi sannan yake samun kariya daga wannan. Sai an samu tarbiyya, Allah ya kiyaye mu.